Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi, kullum muka tashi za mu Allah subhanahu wata'ala godiya bisa samun mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu matsayin gwamnan jihar Kebbi, bisa ga ayyuka na alheri da yake jawo ma al'ummar jihar Kebbi. A kwanan baya mun hira da ku, mun yi magana akan zuwan mai girma gwamnan jihar Kebbi a ƙasar Indonesia, inda ya je taro na zakka da waƙafi na duniya, wanda duk Najeriya shi ɗaya gwamnan da ya je. Bayan ya dawo, tawagar gwamnatin ƙasar Indonesia ta zo Najeriya, ta yi godiya ga mai girma gwamna, ta karama shi, ta nuna jin daɗin ta bisa karamci da gudunmuwar da ya ba addinin musulunci. Hatta yi kwaɗayi na na ƙulla alaƙa ta kasuwanci, ta hulɗayya ta bisashe dabbobi da gwamnatin jihar Kebbi. Bayan koma su da sati ɗaya, yau sai ga wani kamfanin da ya kowane kamfani girma a duniya, kamfanin sarrafa nama mafi girma a duniya, wato JBS, ya sauko a Najeriya daga ƙasar Brazil, kuma ya don haro jihar Kebbi ba don komi ba saboda kyautata hulɗa ta kasuwanci tsakanin jihar Kebbi da Najeriya, wanda kamfanin yana son ya buɗe branch mahi girma a nafiyar Afirka a cikin tarayyar Najeriya, kuma a cikin jihar Kebbi, a birnin Kebbi. Wanda da taho tawagat daga airport, da su tawagar da suka zo da Najeriya, da tawagar federal government, da tawagar gwamnatin jihar Kebbi, ba a yi ƙasa a gwiwa ba aka wuce kasuwar Dodori, suka ganan ma idanunsu irin shanun da Allah subhanahu wata'ala ya hore maka kasuwannin jihar Kebbi, wanda nan take ga wannan kamfanin da hito daga ƙasar Brazil ya yaba sosai, kuma ya nuna jin daɗi ga irin yadda ya ga dabbobi, kuma ya yi alkawali zai buɗe kamfani na sarrafa nama da madara, wanda mafi yawa 'ya'yan jihar Kebbi za su samu ayyukan yi sanadiyar wannan abun. To kaga wannan ba ƙaramin alheri ba. Ala kulli halin, mun faɗa duk fitar da mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ke yi, yana yi ne da ya samu mu al'ummar jihar Kebbi mafita, yana yi ne da ya samu mu jihar Kebbi ci gaba, yana yi ne don ya jayo alheri ya shigo jihar Kebbi. Shine a kwanan baya maganganun da 'yan soki burutsu ke yi a ɓangaren jam'iyyar adawa na cewa ya yi yawo, ya cika yawo, ya cika mi. To me yasa yanzu da alfanun yawon ya fito ba su fito suka yi magana ba? Ga alfanun yawon, tahiyar da yake yi ya samo ma Najeriya ci gaba, tafiyar da yake yi ya samu alheri ya kawo jihar Kebbi, tafiyar da yake yi ya ɗauko manyan kamfuna domin a zo jihar Kebbi a gina su, a ci gaba da unhwani da su, 'ya'yan jihar Kebbi su samu karuwa. Me yasa yanzu ba su fitowa su faɗi cewa lallai ta mai girma gwamnan jihar Kebbi ke yi alheri ne? To tun da ba su fitowa su faɗi, mu mun hito mun faɗi, sun ga unhwanin tafiye-tafiyen da mai girma gwamnan jihar Kebbi ke yi. A cikin sati 2, ƙasashen duniya manya guda biyu, da ƙasar Indonesia da ƙasar Brazil, kowane ya ziyarci Najeriya kuma ya taho jihar Kebbi, kuma sun zaɓi jihar Kebbi inda za su ci gaba da buɗe kamfuna domin sarrafa naman dabbobi shanu da kuma tu'ammali da sarrafa madara da sauransu, wanda 'ya'yan jihar Kebbi su za a ɗauka su yi aiki a waɗannan kamfunan da za a buɗe.
Ka yi maganar 'yan adawa suna sukar wannan ƙoƙari na shi mai girma gwamnan jihar Kebbi, sai gashi 'yan kwanakin nan kuma ita jam'iyyar adawa ta PDP ta ƙara fitar da wata takarda da take nuna cewar wannan wato sabon mafi ƙarshen albashi da gwamnatin ku ta aiwatar na naira 75,000 ba a aiwatar da shi a ƙananan hukumomi, a matakin ƙananan hukumomi da malaman makarantun ƙananan hukumomi na primary school ba. Me za ka ce akan wannan adawa da kuma jam'iyyar ta ƙare akan wannan lamarin?
To ai ka san ita makauniyar adawa da ƙyan Allah 'yan ana yi ne ga hili yake, duk wanda a jihar Kebbi ya sani. Sai dai mutum ko hasidin iza hasada ne, dole ya yabi Ƙauran Gwandu, dole ya tabbatar da ƙaura mai faɗa da cikawa ne. Wannan tambayar da ka yi, duk Najeriya kawai da na faɗa, babu gwamnan da ya ba da umarnin a biya ma'aikata albashin 75,000 kuma a biya cikin watan da ya yi magana nan take in ba Ƙauran Gwandu ba. Kuma haka ta kasance ga al'ummar jihar Kebbi, kuma an biya wannan albashin. Mu shaida ne, kai shaida ne, kuma su da suka hito suka yi maganganunsu akan albashin ƙananan hukumomi da LGA da sauransu.
Ƙungiyar NULGE ta malaman makaranta da ƙungiyar NLC ta ƙwadago su sun hito sun maida musu martani. Ba mu ma muka hito muka maida martani ba. Su suka fito suka faɗi wannan maganganun da jam'iyyar PDP da kakakinta Alhaji Sani Dododo ya fitar, maganganu ne waɗanda ba su da tushe ko makama. Kuma suna kira ga Dododo da PDP, kamin su yi magana, Junaidu, su bincika su tabbatar da gaskiyar lamari kamin su faɗi shi. Kaga duk abin da Dododo ya ƙaryata, ƙungiyar ƙwadago da NLC da TUC da NULGE da mi sun fito sun ƙaryata Dododo bisa ga maganganun da ya yi akan biyan ma'aikata ƙananan hukumomi da ma'aikata na LGA, waɗanda mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya ba da umarnin a biya, kuma an zauna da waɗanda abin ya shafa, kuma an biya su, kuma ana nan an ci gaba da biyan su. Don haka wannan magana ta Dododo magana ɗaya ce ta adawa, magana ɗaya ta ta rashin abun faɗa, magana ɗaya ta ta me yasa mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya yi ayyuka na alheri waɗanda su ba su yi ba a can baya? Me yasa Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu yake taimakon jama'a su ba su yi ba tun can baya? Me yasa Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya zo ya ɗaga darajar ma'aikata wanda su ba su ɗaga ba tun can baya? Me yasa Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu wai ko waɗanne jinsin al'umma a jihar Kebbi yabo ne suka yi, saɓanin can baya ba a yabi gwamnatin su ba, ba a yabe su ba, ba a kuma yabon su, kuma ba a yabon jam'iyyar PDP a jihar Kebbi? Babu sauran PDP sai dai kame kame. Kuma duk maganganun da Dododo yake yi maganganu ne na banza dohi, maganganu ne waɗanda ba su da tushe, maganganu ne waɗanda gamin ma mu yi raddi waɗanda ya ce ba a biya ba sun hito sun haɗa ma duniya maganganun da Dododo ya yi maganganun banza ne. Muna da takardar da suka fitar, muna da wadda ya fitar, sun ƙaryata, NLC ta ƙaryata duk abin da Dododo ya faɗa. Don haka muna godiya ga ƙungiyar ƙwadago ta NLC bisa ga namijin ƙoƙari da ta yi, bisa ga ƙoƙari da mai girma gwamna yi na biyan ma'aikatan su haƙoƙinsu. Suka hito suka tabbatar da wannan abu, suka hito suka ƙaryata maganar Sani Dododo yi. Da mu muka ƙaryata sai a ce kaza ka. To ƙungiyar ƙwadago ta NLC da TUC da NLC da mi su suka fito, shugabanninsu suka ƙaryata, suka fidda takarda, suka ce abubuwa guda 10 da Dododo ya zana waɗanda ni ko duba su ban ba, don na san da makauniyar adawa ya zana su, sun ƙaryata shi, kuma in yana musu ya hito ya ƙaryata su.
Ko kun bincika kun gano cewa abin da ya ba gaskiya bane?
Abin da wadi ba gaskiya. A ga waɗanda aka ce ba sun hito sun ce an ba su, ga waɗanda abin ya shafa sun hito sun yi magana. Ai mu ba mu koyi magana akan wannan ba. Saboda mi? Mun san makauniyar adawa ce. Saboda mi? Mun san adawa ce. Saboda ba ya son ya ga an yi alheri, kuma mai girma gwamna baya baran alheri, kuma yana alheri, kuma yana biyan ma'aikata haƙoƙinsu. Kuma da yadda Allah duk abin da ya shahi ma'aikatan gwamnatin jihar Kebbi, gwamna baya ƙasa a gwiwa da su. Duk abin da ya shahi al'ummar jihar Kebbi, gwamna baya ƙasa a gwiwa da shi. Wallahi summa tallahi Janairu, ina gaya ma, samun gwamna irin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, wallahi sai an rince ido. Sannan ayyuka da Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu kewa al'ummar jihar Kebbi, a tarihin jihar Kebbi ba a taɓa samun gwamnan da ya yi ayyukan Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ba. A tarihin arewacin Najeriya ba a taɓa samun shugaba ba tun daga Sardauna Ahmadu Bello, ko mai kama da Sardauna ba samu ba sai lokacin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Don haka shine Sardaunan wannan zamani, don ne sarkin musulmi. Ya ga irin ayyukan da yake murzawa, ya ga irin ƙoƙarin da yake yi, ya ga irin hubbasar da yake wa arewacin Najeriya, ba ma jihar Kebbi ɗaya ba. Ya ɗauko sarautar gwarzon daular Usmaniya ya bashi. Kawai da Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto yake Sardaunan daular Usmaniya, haka yanzu ya samu dan uwa gwarzon daular Usmaniya. Wala duk gwamnonin Najeriya 36 babu gwamnan da ke kwatantawa, babu gwamnan da ke aiki, babu gwamnan da ke kula da jama'a ta Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu.
Kaci dubu dodo na Kauran Gwandu, jagaban auge Yarima Mera auge batun zaɓe. Idan za a yi sau dubu ba za ka ji kunya ba.
Hayya kai, ka ci dubu, ka ci dubu, ka ci dubu dodo, ka ci dubu, ka ci dubu, ya gaban augi, ya gaban augi, na Kauran, ga na Kauran, ka ci dubu, ka ci dubu, ka ci dubu dodo, ka ci dubu, ka ci dubu, shugaban jami'a, ina suke ne, ina suke ne, ku fito a kara, ku fito a kara, ga na Kauran, ga na Kauran, Bashir Isa Mera masu jakai suka tsoro.
Dodo, dodo, Yarima, Yarima, wannan nan, wannan nan, dodo, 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 dodo.